Assalamu alaikum al'ummar Najeriya da kewaye, ina muku fatan alheri. Kuna tare da Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata. Barka da daren yau, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Maza, ya kamata mu san muhimmancin matayenmu a kowane lokaci. Da zaran in suka kawo mana abin taimako wanda za su taimaka mana, mu dinga karɓan shi da hannu biyu, ba wai don za su cutar da mu ba ne. Saboda lafiyan jikinmu da nagartanmu ta ji a duniya ba ta da wani masoyi in ba mu ba. Saboda gaskiyar lamari da sake, mace da zaran ta karɓi magani don ta samu lafiya a tattare da mu, sai mu dinga ƙin karɓa, sai mu ga kamar sun mallake mu ne. Saboda mace da zaran ta ci ta ƙoshi tana buƙatar mai gidanta ne a kusa da ita, saboda dan ya dinga gamsar da ita a kowane lokaci. Dan Allah dan Annabi mu dinga karɓa in suka kawo mana. Wai ba wai da zaran sun je sun taɓa mu, mu dinga nuna musu ba mu da lafiya, saboda haka mun gaji, ba za mu iya yin komai ba. Gaskiyar lamari ba mu musu adalci ba. Da zaran suka kawo mana mu dinga karɓa da hannu biyu, saboda mu dinga fita a cikin haƙƙinsu a tattare da mu. Mata ma ba za a bar ku a baya ba. A gaskiyar lamari in kika ga mai gidanki baya gamsar da ki, ba kya samun gamsuwa a tattare da ki, magana ake ba wai shiru ake ba a tattare da shi. Saboda da zaran kika yi shiru sai ki cutar da kanki. Maganan gaskiyar lamari sai ki cutar da kanki. Saboda in kika ga bai gamsar da ke ba, "Baby na, wallahi ban samu na gamsu ba, ga yanda za ka mun na dinga gamsuwa a tattare da ni." In kika yi shiru fa kin cutar da kanki. In kika bar shi a haka kuma a haka za a tafi. Ba za ki taɓa samun gamsuwa a tattare da ke ba. Saboda gaskiyar lamari mu dinga kiyayewa a tattare da mu. Ina zawarawa, ina 'yan mata, kuma ba a bar ku a baya ba. Na kawo muku maganin farin jini na musamman wanda za ku ji daɗi a tattare da ku. In mutum ma da mugun nufi ya zo muku, wallahi shi da kansa zai kauce. Saboda da zaran mazan yanzun nan daga zaran sun zo fira wajen ku a tattare da ku, sai ku ga ba wai neman aure suka zo ba a tattare da ku, suna so su samu biyan buƙata a tattare da ku. Da zaran sun samu sai su kauce. Wani namiji in baki ba shi haɗin kai ba ma, da zaran in ya tafi ya kauce, ba lalle ki ƙara ganin sa ba a tattare da ki. Amma insha Allahu rabbi an ce duk kyan mace ta ƙara da wanka. Ina zawarawa, kuma ba a bar ku a baya ba. Da zaran kin samu mijin aure wanda in tsakanin shi da Allah yake son ki aure, ba wai wata ɗaya wata biyu a samu a yi aure ba. Ki bari sai kun yi shekara 2 zuwa shekara 1, kin san halayyansa, kin san nagartansa, ya yanayin rayuwarsa yake, sai a samu a yi aure. Da zaran fa kin yi aure a wannan lokacin fa, da zaran ya san ki ƴa mace, baki san ya yanayin halayyansa ba, sai ki ga aure iya yawan mutuwa, iya tsalla tsalla. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, a dinga hattara, a san wa za a aura, a san meye matsayi, ba wai dube dube ba da ruwan ido. Da zaran wani ya zo miki magana harkan shi mai kuɗi ne, ke idon ki a buɗe yake don ki ci kuɗi. Da zaran in ya mutu kina tunanin ba mamaki ki riga shi mutuwa. Saboda haka dan Allah mu dinga kiyayewa. Na kawo muku body clear wanda yake ƙara hips, yake ƙara box, mace ko ta shayar iya ƙara ciko shi, ya ƙara mata girma, ya ƙara mata box a kowane lokaci.